Yanzu irin yaƙin nan da ake na Hamas, a ce mu duk ƙasashen Laraba an buɗe sunduk asusun taimako, mu ma nan da asusun taimako mu taimaka musu ta hanyar da zai je zuwa gare su. Tunda kowa ya san rigimar Hamas, rigimar Falasɗinawa da Isra'il, rigima ce ta ala asasin ɗin, ta addini ce. Shi yasa Falasɗinawa ba sa duk abin da zai same su. Ina ganin mutane da yawa a Facebook suna rubutawa, ai sun san sun tsangwalo wa kansu, sun taɓa Isra'ila, gashi nan ana ta rugurguza gidansa, ana kashe su. To sai me? Sun fi ka sanin Isra'ila, kuma sun fi ka sanin me za ta yi suka taɓo ta. Kai da kake nan kawai matsoraci da kake nan, su sun fi ka sanin Isra'ila, sun fi ka sanin Falasɗina, sun fi ko Hamas ɗin nan da Kata'ibul Qassam da Jihadul Islami da duk fasa'il na wannan, sun fi ka sanin suwaye Isra'ila, kuma sun fi ka sanin barnar da za su musu, kuma sun fi ka sanin rushe gidajen da kashe mutanensu da za su yi. Amma ba suka fara, su suka fara. Kuma ko a yanzu duk abin da Isra'ila ta wa Falasɗina, ai ta ji kunya. Tunda Isra'ila tana tamakar da Mossad, wannan intelligent ɗinsu na Mossad ya fi kowane intelligent, ya fi CIA, ya fi menene, ya fi komi, KIB na Ingila, ya fi dukkan wani intelligent na duniya. Amma aka yi in shi aka tsaga shi. A ranar 6 ga wata na ga ana hira da shugaban Mossad na Isra'ila, aka ce kun san da harin? Ya ce wallahi ba su taɓa sanin shiri ba, ko ɗaya ba su ga alama ba. Ya aka to suka yi defeating ɗinsu wa haka suka tsaga ku? Ya ce wallahi ba mu sani ba. Sun tashi ne babu labari ko hasashen duk ƙaryar da Isra'ila take yi na intelligent, na leƙen asiri da menene, an tashi da musu yaƙi ba su san yadda aka shirya ba. Kuma yaƙin ba a shiwa'i ba ne ba. Da wataƙila in bore ne ka ce a shiwa, a'a, tsarin da aka yi cewa ba shekara ɗaya ake tsara shi ba. Shi da kansa ya ce tsarin da Hamas da Falasɗin suka yi wannan ya nuna ya fi shekara ɗaya suna tsari. To me yasa ba ku gane ba? Sau da yadda suka raba abu, da jabahohin da suka raba mutane, fuskokin da za su je, da tanadin wanda za su rushe ginin katangar da aka yi, da wayoyin da aka da motocin da za a tafi a rushe, da waɗanda za su yi tasalluli cikin dare su shiga wajejen da su za a fara amfani da su, da tsare-tsaren da aka yi, in ka gani kai ka san cewa da yadda in an kama sojoji na Isra'ila yadda za a shiga da su, da muwasalan motocin da aka tanada da za su ebo bursuna su kai su wajen da ake tunani waje ne hassas, waje ne da in Isra'ila ta jefa bom ta gama da su, su cika wajen da 'yan Isra'ila Yahudawa. Duk wannan takhtidi kana ji da suka yi. Inda Isra'ila take so ta duka sai take so ta daka sai a nuno sojojinta 50 a wajen, za ta iya kashe su ne? Kawai yanzu ta baje kawai gidajen gari take zuwa tana ta rushewa, tana ta barna, tana ta rurrushe. Sun san duk za a yi haka. Da shi yasa suka yi hutun makaranta, shi yasa suka yi nafak, suka yi gidaje a rami a ƙasa. Lokacin da za a kai wannan harin na farko 6 Oktoba, 6 ga watan Oktoba, duk yawanci yara an shigar da su ƙasa. Amma Isra'ila bata sani ba. Abun mamaki, shugaban Isra'ila, shugaban Mossad yake cewa abin da ma yanzu ya jawo har muke tuhuma, ya za a yi mutanenmu ma da muke ba kuɗi su kawo mana rahotai a cikin Falasɗinawa, me yasa ba wanda ya mana wani abu? Ɗan jarida yake tambaye shi, yanzu kun shiga cikin warɗa, ba ku san me za ku yi? Ce mun shiga cikin warɗa, ba mu san ma me za mu yi ba, saboda abu ya an faji abu. Kuma duk da sun san Isra'il, sun fi ka sanin ƙarfinta, sun fi ka sanin mataimakenta turawan yamma, gashi nan duk sun haukace da duk cutar da ake musu. Amma ko banza yanzu dai duk Behudan da ya gudu a ƙasa da gudu ya kilomita 10 yana gudu ya tsira, ba zai dawo ƙasar Isra'ila ba. Wala tajidannahum ashaddan nasa. Ba zai dawo ba. Sannan duk wanda ake wa kamfen na duniya su taho, ba wanda zai zo.
Yanzu duk inda aka lalata aka kashe wannan garin ba za a dawo da shi ba sai nan gaba. Ashe yanzu za su tseda tamaddud shigowar Yahudawa da ƙwace musu gonakai da gidaje da faɗaɗa ƙasarsu. Yanzu sun maida su sai an yi wajen shekara 20 za a ci gaba. Yanzu gyaran gidajen ma za a ci gaba, ba sabbi su zo ba. Ba sun ƙara tsaya. Ita kuma Isra'ila, kun san tsumuhat ɗin Isra'ila, Isra'ilal Kubra ce fa a gabansu. Isra'ilal Kubra a wajen 'yan Isra'ila har fa Madina, har Madina. Ka je ka duba kharit ɗin, map ɗin na Isra'ilal Kubra ka gani, har ga Madina ta shiga ciki, sai sun mamaye duk ƙasashen. To Gaza ma yanzu ta gagare su, shekara wajen 70 sun ƙarasa fita daga Falasɗin. Barantana su mamayo Suriya, barantana su mamayo Egypt, barantana su mamayo Jordan, barantana su mamayo har su kai Saudiya. Inda suke nan ɗin ma ya zama bala'i a wajensu. Ake tambayar shugaban Mossad, to kai duk wannan a cikin minti 20 suka harba muku missiles 7,000. Ya missile ɗin nan 7,000 a minti 20 ya shiga Gaza, kuma kun kewaye Gaza? Ya ce wala ba mu sani ba, ko dai su suka ƙera ko kuma an shigo da musu da shi ta wani hanya, amma ba mu san yadda suka ƙera ba. Amma cikin minti 20 ɗin farko aka saki missile 7,000. Kuma tamin 6 ga watan Oktoba 1973 lokacin ne aka yi yaƙin Isra'ila da Larabawa. 6 ga watan Oktoba 2023 da suka ce su abin da suka bayyana a duniya za su yi zikira tuna yaƙin Oktoba 40 da shekara 40. Ashe sun tanadi wani yaƙin, Isra'ila ba ta sani ba. Sai su ga ana ta ɗaura tutoci, ana shirin biki, ana sa ƙwayaye, suka sake kawai nan bushe-bushen su za su yi da raye-rayensu, za su yi bikin tuna da shekara 40. Ashe wani sabon yaƙin ne za a ɓallo. Sun san duk abin da yake haka, kawai abin da suke buƙata daga gare mu addu'a. Addu'ar Allah ya ba su nasara, ya kare su, ya karya Isra'il, ya karya 'yan goyon bayan Isra'il. Abin mamaki, wasu daga cikin Kiristoci a Najeriya, na ji Fani Kayo ne, Kayo dai, wai yana cewa wai su Tinubu su yi Allah wadai da abin da Falasɗina suka yi. Ni ina mamakin Kiristocin Najeriya. Kiristocin Najeriya fa hajji suke zuwa Tel Aviv fa a rinka tofa musu yawu. Amma su wai suna nan suna goyon bayan wani Isra'ila. Mutane ganin kamar nasu ne Isra'ila da in ka ga Isra'ila ta nemi haɗin kai Kiristoci to akan musulunci ne. Kuma in ta gama da musulunci to Kiristoci za ta gama da ku. Ba wani Behude bai san komai ba. Ba wanda Behude ba ruwan shi da wani jinsi. Laisa alaina fil ummiyina sabilun. Ba ruwan shi da wani jinsi. Behude shi kaɗai ne sha'abullahi al-mukhtar. Zaɓaɓɓun bayan Allah su kaɗai suka cancanta su zauna a kan duk wanda ba Behude ba. A wajen Behude banza ne, jakki ne, ka ci kuɗin shi, ka kashe shi, su a ƙidarsu a wajen Allah ba komai. Amma wani sakare baki a nan gun ya rinka ihu wai Isra'ila yake so. Kuma tarihi ya nuna lokacin da Kiristoci suka mallaki Ƙudus, da Yahuda suka zo suka ƙwace, wani irin yanka ne ba su yi wa Kiristoci ba a Ƙudus, a Baitulaham, wani irin yanka ne a kanisarsu, a cocinsu, mutum nawa suka kashe? Ku je ku karanta tarihi. Duk wannan musibar rayuwar ta duniya da kuke gani, Yahuda ne suka sata. Haka za mu ci gaba da addu'a a sujjadanmu, a ruku'unmu, a komai. Allah ya karya su tare da mataimakansu su Amerika da Turawan Yamma. Amerika shekaran jiya wazirin difa, defense minister ɗinsu ya yi conference yana cewa Shahinat, jirgin ruwa na mayaka na Ford ya taho, ya taho, jirage su zama taho, za su yi rada'i, za su yi menene, za su yi menene. Hamas ta fito ta ce ba sa jin tsoron su, ai mun san za ku zo, ku zo. Ya ce kafin shugaban Hamas na Tukur maktab siyasi na Hamas yake cewa ai mun san daman za ku zo, ku zo.
Abinda yaƙin da suka shi ba sun shiga wani a ido a rufe ba, sun san wace ce Isra'ila, sun san me wa yake goyon bayan Isra'il, sun san suwa za su kawo Isra'ila gudunmuwa, duk sun sani. Ma ƙasashen musulmi suna nan suna ta cewa a tsagaita ruwa wuta, abin da su Dubai ma abin da suke ce abin da Falasɗina suka yi bai kamata ba, sun rushe gidajen Yahudawa. Ka duba gonakin mutane a ƙwace, a kore su, a hana su noma, a hana su komai, a gina wasu gidaje su zauna. Wai dan na zo na ce tashi, wai a ce ni ne ba daidai ba. Wai ko musulmi ne dan uwana yake faɗa wannan. Gona ta ce fa iyayena da kakanni aka kore ni da ƙarfin tsiya, dan na rama na kore su, wai a ce wai ban yi daidai ba. Amma su lokacin da suka yi ba a ce ba su yi daidai ba, saboda lalacewa shugabannin musulmi. Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon kare ƙasarsu, Allah ka nuna mana ƙarshen Isra'ila da Turawan yamma, Allah ka taimake mu da taimakonka.